Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da asuba, barkanmu da wannan lokaci. Yau ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan mana bayani akan wata wallet wacce tana ɗaya daga cikin wallet da suke da ba da riba sosai akan wannan harka ta arbitrage trading. So a taƙaice, a VIP group sun riga sun san yanda ake siya, ake calculation da ita da waye. So abin da zan ɗora kawai yanzu shine zan ɗora mana yanda za ka yi adding recipient. To dai zan nuna mana yanda, okay, walk through ne dai gaskiya cikin abar yanda take tafiya da wasu abubuwa. Yanzu kamar yanda muke gani nan, gashi nan misali. In baka da ita, misali ba su da this thing, ba su, akwai abin da suke kiran shi application. Sun cire application ɗinsu daga Play Store saboda suna maintenance tun daga lokacin ba su dawo da shi ba. So wannan Trust Remit ɗin za ka iya ainihin amfani da ita ko da babu verification. So amma sai dai kana da limit. So abin da zan nuna mana kawai, su wa'yancan sun riga sun sani, kuma zan musu bayani yanda abin yake. So abin da za ka yi kawai, za ka zo nan ka rubuta trustremit.africa, sai ka danna next. In ka danna zai kawo maka. So sai ka zo ka duba nan gurin wannan abin, sai ka duba kaga shin ka shiga ka yi login. In ka yi login, kun gani ni na riga na yi login, account ɗina is not verified. So abin da kawai zan yi shine sai na danna next, continue. Na danna continue. So tunda na danna continue, idan dai har ka zo ka danna 100, za ta nuna maka cewa amount entered is more than your daily limit. Why? Because baka verification ba. So misali sai na zo na ce ina so in tura $40. Wannan zai bani dama. So gashi nan a $40 abin da zan tura shi. Wannan tana amfani ne akan mu sayi GHS ne, Ghanaian cedis, mu tura wa mutanen Ghana saboda mu transaction da su, kuma ana samun riba sosai da sosai. Gashi nan za mu tura nan dala, za ka rubuta amount na dollar da kake so a cira. Shi kuma wanda za ka tura a $40 zai samu 241.53 GHS GSC. Gashi nan zai samu. Ta wace hanya? Suna amfani da mobile money. Gashi nan mobile money, gashi nan. Sai ka zo ka tura masa a Visa card ka zaɓa ko waye. Gashi nan, sai ka bar shi a Visa card ko Master. So amma suna da fee. Fee ɗinsu a $40 za su ɗaukan ma 2.00 USD. Shine suka ce transaction time, suka ce within minute. Total to pay, sai suka ce za ka biya 42. Kaga transaction fee ɗinsu $2 plus 40 da za ka tura ya zama 42 USD. So recipient ɗinka zai karɓi dai still 241. In ka gama wannan, ka tabbatar wannan abin za ka yi, sai ka danna next. Gashi nan za su ƙara gaya maka wannan shine recipient gate da kuma ainihin breakdown na transaction ɗin da za ka yi. Sai ka zo ka danna add recipient, add recipient or choose an existing recipient, in dai ka taɓa yi da shi kuma kana da shi ka yi adding. In baka da shi, sai ka danna add recipient. So kamar yadda kake gani, za ka zo ka danna first name naka na recipient ɗinka, first name ɗin shi, saboda zai baka a can wajen P2P. Last name ɗin shi zai baka email address, akwai phone number shi, akwai nan, akwai city ɗin shi, akwai town, akwai kuma country prefix, akwai country ɗin shi, akwai menene post USD. To abin da za ka yi a nan, in ka zo nan country, sai ka sa Ghana kawai, ka rubuta Ghana. Country ka sa Ghana kawai. Postal code sai ka rubuta misali town, wajen town ka rubuta Accra, Accra. City nan ma ka rubuta, in ka ga dama nan ma ka rubuta Accra ɗin ko ka rubuta Ghana, duk wanda ka rubuta ɗaya ne, Ghana, Accra. In ka zo nan, in ka ga dama za ka rubuta GH, GH, ko kuma ka bar shi a GH, duk ɗaya ne. GH, an gane GH. To nan kuma postal code sai ka je ka rubuta. Mun yi bayani yadda ake amfani da postal code da yadda ake nemo shi. Na riga na gaya mana duk waye. The most important abin da kake buƙata a wannan transaction ɗin ita ce phone number. Ka tabbata cewa ka sa phone number sa daidai. Idan ka rubuta phone number sa daidai, insha Allahu za ka gani. To shi kenan kawai, ka riga ka gama da shi, sai ka yi adding, sai ka tura. Wannan Allah dan anjima za mu gwada mu gani. Assalamu alaikum. Kawai dai abin da za ku yi shine ku danna mana like, ku danna subscribe wanda bai yi ba.